أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a yau Lahadi, yinin da ya dace da 19 ne yau, 19 ga watan Almuharram, watan farko a shekara ta 1426 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 27 ga watan biyu shekara ta 2005 miladiya. Dan fara wannan littafi mai albarka mai suna Kashfush Shubuhat na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ji kansa da gafara. Sananne ne Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ɗaya ne daga cikin manyan malamai na addinin musulunci wanda aka haife shi a shekara ta 1115 a ƙauyen Uyaina, can kusa da babban birnin Riyadh a yau cikin ƙasar Saudiya. Ya kuma tashi ya nemi ilimi a garinsu wajen mahaifinsa da sauran malaman da ke kewaye da shi. Daga baya kuma ya je Makka, ya je Madina wajen yawace-yawacen neman ilimi. Ya kware akan fannonin ilimin addinin musulunci da yawa, amma musamman ya yi fice akan abin da ya shafi ilimin tauhidi, wato aqida, da kuma ilimin tafsiri, sannan kuma da ilimin fikihu, musamman akan mazhabin Imamu Ahmad dan Hanbal, wato Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Allah ya karɓi rayuwarsa a shekara ta 206. Sannan kuma wato ya yi wallafe-wallafe da dama kamar littafin Kitabu Tauhid, Kashfush Shubuhat, Al-Kaba'ir, Adabul Mashi ila Sala da sauran littattafai da ya rubuta. Kuma ya yi gwagwarmaya da 'yan bida'a na zamaninsa, tunda musamman da'awarsa ta ginu ne akan tauhidi, ya shirka da bid'o'i, wanda wannan ta sa 'yan bida'a suka ɗauki karan tsana suka ɗora masa, har ma sai zanto da'awarsa ko mai ƙoƙarin koyi da salon da'awa irin tashi, wato an ba su suna na musamman, alwahabiyun. Sai a cewa mutum ai ba wahabiye ne, abin nufi mabiyin Muhammad ibn Abdul Wahhab. To kaga nan bisa ga dace sai ya kasance sunan da suka jingina masa ko lakabin da suka jingina masa, ko shi da almajiransa da masu bin da'awa irin tasu, sai ya zanto a madadin ya zama zagi sai ya zama yabo, domin alwahab suna ne na Allah. Idan aka ce maka alwahabi, ma'ana mabiyin Wahab, alwahab kuma shine Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Idan an ce wahabi, ma'ana mabiyin Wahabu, ma'ana mabiyin Allah. To su kuma sun yi haka ne dan kansa ce Muhammadi, tunda sunansa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Idan suka ce Muhammadi, to ko mabiyin Annabi Muhammad ke, domin da dukan wani Muhammad to yana ƙasa da Muhammadur Rasulullahi ibn Abdullahi. To da haka idan an ce Muhammadi, kaga mabiyin Muhammad. Nan gurin ba idan an so a zage ka sai zanto yabo aka yi. To da a taƙaice Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ko shakka babu babban malami ne, mai da'awa ne, mai ƙoƙari ne matuƙa, Allah ji kansa da gafara. Ba wani ɓata lokaci za mu yi ba ko jan lokaci da muqaddima, kai tsaye za mu shiga cikin littafin nasa mai suna Kashfush Shubuhat. Asalan shi abin da ake kira da shubuha shine abin da yayi kama da dalili amma ba dalili ba. Jam'in sa shine ash-shubuhat. Kuma shubuha ta samu wannan sunan saboda rikitaswa da take yi, ka annaha amrun mushtabihun wa multabis, al'amari da yake rikitas da mutum ya kasa gane menene daidai, menene gaskiya a ciki. Wannan ita ce shubuha. To yan bid'a ko masu shirka suna da shubuha. Abin nufi da shubuha, suna da waɗansu ababai da suke kafa hujja da su a matsayin dalili na shirkar da suke yi ko bid'ar da suke yi. Su a wurinsu dalili ne, amma idan an ɗora akan sikelin shari'a ba dalili ba ne, shubuha ce. Wato shubuha abin da yayi kama da dalili amma kuma ba dalili ba. To irin shubuhat ɗinsu wanda su a wurinsu ba za su ce masa shubuha ba, me za su ce? Adilla. Adilla a wajen su, amma shubuha a wurin wanda yake kan tsari na sunna. To irin wannan shubuhar mai yawa za ta iya rikitar da mutumin da yake mai ƙarancin sani. Idan aka faɗa masa ita sai ga a aiko kamar suna da gaskiya cikin abin da suka faɗa.
To ire-iren wannan shubhar sai ya tara 10 ko dai 15 ko 17, wanda zai ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ya ce idan sun ce kaza, to ansar wannan shubhar tasu shine kaza. Idan sun kafa hujja da dalili kaza dangane da shirka da suke ko bid'a da suke yi, to amsar wannan shine kaza. Shi yasa sai ya ambaci littafin da suna Kashfu Shubuhat, wato ƙoƙarin yayewa mutane shubha, ƙoƙarin warwarewa mutane wani abin da suka ɗauka a matsayin dalili amma kuma ba dalili ba. Shine abin da ake kira da Kashfu Shubuhat. Bismillah, kai tsaye za mu ci gaba da littafin kamar yadda na faɗa.
الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. قال محمد بن عبد الوهاب التميمي في كتابه كشف الشبهات: بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم رحمك الله تعالى أن التوحيد هو إفراد الله بالعبادة، وهو دين الرسل الذي أرسلهم الله به إلى عباده. فأولهم نوح عليه السلام، أرسله الله إلى قومه لما غلوا في الصالحين ود وسواع ويغوث ويعوق ونسرا. وآخر الرسل محمد صلى الله عليه وسلم، وهو الذي كسر صور هؤلاء الصالحين، أرسله إلى قوم يتعبدون ويحجون ويتصدقون ويذكرون الله كثيرا، ولكنهم يجعلون بعض المخلوقات وسائط بينهم وبين الله، يقولون نريد منهم التقرب إلى الله ونريد شفاعتهم عنده، مثل الملائكة وعيسى ومريم وأناس غيرهم من الصالحين.
Malam ya fara da basmala, Bismillahir rahmanir rahim, wanda basmala ta ƙunshi al'amura kamar haka. Na farko, aljar wal majrur cikin kalmar bismillah, jar ne da majrur. Sannan kuma ta ƙunshi sunaye daga cikin sunayen Allah guda uku, shine sunan Allah da sunan Ar-Rahman da kuma sunan Ar-Rahim. To ka ka'ida ita ce duk inda aka samu aljar wal majrur, wato baya tsayawa shi kadai, sai ya samu muta'alliqu ne ta'allaqu bihi. To muta'alliq din kuwa da yake ta'allaquwa da shi, wato wanda jar wal majrur ke ratayewa da shi, shine ko a samu fi'ili ko abin da yake cikin ma'anar fi'ili, kamar ismul fa'il, kamar ismul maf'ul, kamar abin da ake kira as-sifa al-mushabbaha. Dukan waɗannan suna yin tasiri wajen aljar wal majrur ya ratayi da su irin yadda yake ratayewa da fi'ili. Lokacin da kace ilal masjid, kaga jar wal majrur ne, dole akwai buƙatar a samu mai kafin ilal masjid, ko dai zahaba ko mai yazhabu ilal masjid, domin ila din ita kadai tana buƙatar fi'ilin da za ta makalewa. Lokacin da kace fil bait, kana buƙatar ka sami fil bait, kaga jar majrur ne, kana buƙatar ka samu mai abin da zai rataye da shi. Abin da zai rataye da shi nan ko dai ya zanto fi'ili ne ko abin da ya kama da fi'ili. Idan ka ce Muhammadun fil bait ko Zaidun fil bait, kaga a nan gurin jar wal majrur yana ta'allaquwa ne da ismul fa'il da ake kaddarawa, domin Muhammad sai zanto mubtada. Fil bait jar wal majrur ne muta'alliq ne bil khabar, khabar din an shafe shi, wato Muhammad ka'inun fil bait ko mustaqirrun fil bait ko istaqarra fil bait. Kaga da ka'in da mustaqir dukkan su kowanne menene? Ismul fa'il, wanda da shine fil bait ke ta'allaquwa. Amma inda zaka ce istaqarra fil bait, kaga fi'ili ne wanda da shine dai al jar wal majrur yake ta'allaquwa. Ina ba ta mun bayyana wannan. Ma'ana duk inda za a samu jar wal majrur dole a samu mai muta'allaq ya ta'allaqu bihi. To kaga nan bismillah, to sai suke kaddarawa wannan jar wal majrur din dole a kaddara masa abin da zai rataye da shi. To wannan abin da zai rataye da shi din, wato ko dai a kaddara shi kafin bismillah din, ko kuma ya zanto an jinkirta shi an kai shi ƙarshe. Idan an kaddara shi, kamar misali a ce aqra'u bismillah, kaga bismillah din na ratayewa da kalmar me? Aqra'u, wanda an shafe ta. Amma idan mun kai ta ƙarshe, wato Bismillahir rahmanir rahim aqra'u, sai zanto jarul majrur din yana ta'allaquwa da fi'ili wanda yake ana kaddara shi a ina? A ƙarshen kalma. To tsakanin muqaddara shi da farkon kalma da ko muqaddara shi a ƙarshen kalma, menene asali a cikin harshen Larabci? Asali a cikin harshen Larabci muqaddara shi a farkon kalma. Ina fata an fahimta. Domin jarul majrur ya kamata a ce abin da zai rataye da shi ya riga shi zuwa a cikin jumla. To amma kuma akan kaddara shi a ƙarshe saboda wata hikima da kuma lidilala alal ikhtisas. Idan aka ce bismillahi arrahmanir rahim aqra'u, wato kaga a nan gurin zai ba da fa'ida guda biyu. Fa'ida ta farko, Wato ba abin da ya riga ya sunan Allah, baka riga sunan Allah da fi'ili ba, dan ka kai fi'ilin ƙarshe wanda sunan Allah ya kamata ya fara zuwa kafin fi'ili. Sannan abu na biyu, taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-hasr, wato cewar ka Bismillahir rahmanir rahim aqra'u, wato kana keɓantar cewa da sunan Allah ne kadai nake fara karatu, wato bana farawa da sunan waninsa. Amma da zaka ce aqra'u bismillah, to da zai iya wa aqra'u bismillah wa aqra'u bismi ghairihi. Amma Bismillahir rahmanir rahim aqra'u, wannan yadullu ala al-iktisas wal hasr. Ina fata an fahimta. To daga nan sai Allah. Lafazin Allah shine shugaban dukkan sunayen asma'ullahi al-husna, kamar yadda malamai suka ce shine a'raful ma'arif. Babu wani ma'arifa a duniya da yafi lafazin Allahu cancantar zama ma'arifa, domin shine wanda kowa ya san shi cikin halittun sama da halittun ƙasa. Amma ko da wani ya zama ma'arifa ko sananne, to kila sananne ne a wurin mutanen da suke gari ɗaya, amma kuma idan ya je wani garin ba a san shi ba. Amma Allah subhanahu wataala shine a'raful ma'arif. Lafazin Allahu suka ce asalinsa daga al'ilahu ne, al'ilahu sai aka mayar da shi Allah, wanda al'ilahu abin da yake nufi al-ma'budu bi haqq, wato daga aliha ya alahu, wanda aliha ya alahu abin da yake nufi ahabba yuhibbu, ma'ana allazi tuhibbuhu al-qulub, ta'alahu wa tuqirru lahu bir-rububiyyah wal ibada wa tuqirru lahu ma yastahiquhu min al-asma'i was sifat. Wato zukata na ƙaunar shi, suna tabbatar masa abin da ya cancanta na sifofi na kamala da sunaye, da kuma cancantar sa abota ta masa shi kadai ba tare da an hada shi da kowa ba. Amma lafazin Ar-Rahman da lafazin Ar-Rahim dukkaninsu kowanne suna ne da yake nuna rahama. Idan an ce Ar-Rahman ana nufin mai rahama, idan an ce Ar-Rahim shi ma yana nufin mai rahama. To amma bambancin da ke tsakaninsu, siga ta Ar-Rahman tadullu alal mubalagha, Ar-Rahman a mizanin fa'alan, kamar ka ce jaw'an, atshan, ghadban, dukkan su ala wazni fa'alan, daidai da Ar-Rahman, wanda ke duk kalmar da ta shiga cikin wannan wazanin lafazin fa'alan, wato tadullu alal kasrati wal imtila, wato na nuna yawan abu. Idan an ce ghadban, wanda yake cikin matsanancin fushi. Idan an ce atshan, wanda yake cikin matsananciyar kishirwa. Idan an ce jaw'an, wanda yake cikin matsananciyar yunwa. Amma idan mutum yunwa kawai yake ji wanda bata tsani ba, sai ka ce ja'i. Amma lokacin da kace jaw'an, to yunwa ta kai matuƙa. To da haka Ar-Rahman na nuna yawan me? Yawan rahama din. Amma Ar-Rahim abin da yake nunawa ya dullu ala lazum wal istiqrar, tabbatuwar rahamar ta yadda ba ta gushewa. Ina ba ta fahimta, ba ta gushewa, tana nan yadda take dauman wa abadan, har abadan abada rahamar ba ta karewa. To kaga duka sunayen guda biyu kowanne yana nuna me? Yana nuna rahama. Sai dai Ar-Rahman yana nuna yawanta, Ar-Rahim kuma yana nuna me? Tabbatuwarta da rashin karewarta. To baya ga haka bambancin su kuma ta fuskar ma'ana shine shi Ar-Rahman wato sai zanto zurrahma alwasi'a, wanda yake da rahama wanda take mai yawa, yana mallakarta, wannan na nuna mallaka. Amma Ar-Rahim yana nufin zurrahma alwasila, wanda yake da rahamar da yake isar da ita ga bayi. Don ta iya kana da abu amma baka bayar da shi, bayarwa daban, mallaka kuma daban. Ta iya kuma kana bayarwa amma abun ba mallakar ka ba ne ba. Ar-Rahman ya nuna cewa Allah na mallakar mai rahamar, sannan kuma tana da yawa. Ar-Rahim kuma ya nuna mai isar da ita zuwa ga wanda suka cancanta a ba su. Shi yasa ya ce wa kana bil mu'minina rahiman, wato kaga isar da ita zuwa ga waɗanda suka cancanta kenan su ne mummunai. Amma Ar-Rahman kawai yana nuna siffantuwar Allah subhanahu wa ta'ala wato ainihin da ita. Da haka da yawa ma daga cikin malamai suke cewa waɗannan sunaye guda uku kusan su ne shugabanni a cikin asma'ullahi husna. Dukkan sunan da ba wannan ba to zai iya shiga cikin waɗannan din ne, ko ya rataye da kalmar al-ila Allah, ko ya rataye da Ar-Rahman, ko ya rataye da Ar-Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. I'lam rahimakallah, kai mai karatu da kai mai littafi yake magana. I'lam, ka sani, rahimakallah, Allah ya maka rahama, Allah ya ji kanka, anna tauhida huwa ifradullah subhanahu wa ta'ala bil ibada. Ka sani cewa shi at-tauhid shine ta Allah da ibada. Lafazin at-tauhid Yana da ma'ana a lugha, yana da ma'ana a istilahi. Malam bai tsaya ya bata lokaci wajen kawo ma'anarsa ta lugha ba, dan ya san cewa a fili take, kai tsaye sai ya shiga da ma'anarsa ta me? Ta istilahi. Domin cewa at-tauhid huwa ifradullahi bil ibada, wannan ma'ana ce istilahiyya ba ma'ana lugawiyya ba. Domin in ma'ana ta lugha ce, ai asalin at-tauhid daga kalmar wahada yuwahhidu ne, wahada yuwahhidu tauhidan, wanda at-tauhid abin da yake nufi ja'alu shay'i wahidan bihaythu la thaniya lahu wa la thalitha lahu wa la rabi'a wa hakaza ila akhirih. Ja'aluhu wahidan la yaqbalu at-tajzi'a wa la yaqbalu at-ta'addud. Mayar da abu ya zama kadaitaccen da baya karɓar kididdiguwa, baya karɓan kidayuwa, to shine sai a ce tauhidi. Idan an ce wahada Allah bi ma'ana ita kada kaunahu wahidan la thaniya lahu wala thalith wala mathil wala sharik, laysa hunaka man yumasilhu aw yunadhiruhu ila akhirih. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan ba nasa lugha kenan, amma istilahi sai ce huwa ifradullahi bil ibada. Wannan ta'arifi na shi na cewa shine ifradullahi bil ibada, wato da yawa daga cikin malamai suka ce kamar ya mayar da hankali ne kan nau'in tauhidin da yake so zai yi magana akai a cikin littafinsa, shine tauhidul ubudiyya. Amma da zai yi ta'arifin da ba wannan ba, kamar ya ce huwa ifradullahi ta'ala bima yaktasu bihi, ko ifradullahi ta'ala bima yastahiquhu, kadaita Allah da abin da ya cancanta, ko kadaita Allah da abin da Allah ke keɓantuwa da shi. Za ku yarda da ni cewa wannan ta'arifin na biyu ya fi faɗi sama da mai ta'arifin farko, domin ta'arifin farko yana tabbatar da tauhidul ibada ne kadai, amma tauhidul asma'i wa sifat ya shiga ciki? Bai shiga ba ciki ba. Tauhidul rububiyya ya shiga ciki? Ba zai shiga ba cikin nassan illa bi tadammun. Amma idan aka ce ifradullahi ta'ala bima yaktasu bihi, to kaga ay yaktasu Allah ta'ala bil af'al, wanda wannan tauhidul rububiyya kenan, wa yaktasu Allah ta'ala bil ibada, wanda tauhidul uluhiyya kenan, wa yaktasu Allah ta'ala bima lahu min al asma'i al husna wa sifat al ulya, wanda wannan shine tauhidul asma'i wa sifat. Ko shakka babu wannan ta'arifin nabi zai fi wanne wancan faɗi, ifradullahi ta'ala bima yastahiquhu, ko kace ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi, shikenan. Amma ifradullahi bil ibada kamar yadda nace, wato zai zama ya keɓanci janibin tauhidul uluhiyya kadai. Wato dai tauhidi shine kadai ta Allah subhanahu wataala, kadai ta shi da ayyukansa, shi ke kashewa da rayawa da arzikawa da talautarwa, kaga tauhidul rububiyya kenan. Kadai ta shi da ibada, bauta, kaga tauhidul uluhiyya kenan. Kadai ta shi da abin da ya cancanta na sunaye da kuma sifofi, ya zama tauhidul asma wa sifat. Wa huwa dinur rusul, shi tauhidi shine addinin manzanni. Wato ar-rusul jam'i na me? Na rasul. Wato sinun din kana da dama ko kai mata dhamma ko kai mata as-sukun, ko ka ce ar-rusulu ko ka ce ar-rusulu, dukkan su dai jam'i ne na rasul, kuma duk wanda ka faɗa a larabci yayi. Alladhina arsalahum Allah bihi ila ibadi, manzannin da Allah ya aiko zuwa ga bayinsa. Fa awwaluhum Nuhun alaihi salam, wato farkon manzanni a ban kasa shine annabi Nuhu alaihi salam. Wannan shine abin da dalili na Qur'ani da na hadisi ya nuna, ba kamar waɗanda suke cewa farkon manzo ba a ban kasa shine Idris. Da akwai wanda suke kawo kissar cewa annabi Idris ya riga ya annabi Nuhu zuwa, wanda hakikanin gaskiya wannan ya ci karo da zahirin Alqur'ani kuma ya ci karo da zahirin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Qur'ani Ubangiji ta'ala na cewa inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Ashe dukkan annaba da aka turo sun zo ne bayan wa? Dan ya ce kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq ila akhirih, cikin suratu Nuh, a wato cikin suratul Nisa kenan. To kaga wannan ya nuna annabi Nuhu shine farkon manzanni, kamar yadda wannan aya ta nuna wato ainihin a cikin suratul Nisa. Sannan kuma ya tabbata cikin hadisi, hadisin da ake kira hadisin shafa'a, yayin da mutane za su je wajen annabi Nuhu alaihi salam dan neman ceto a ranar tashin kiyama, su ce da shi anta awwalu rasulin arsalahu Allah ila ahli al-ardi, kai ne farkon manzan da Allah ya turo wa ma'abota kasa, mutanen kasa gaba ɗaya. Kaga wannan shi ma hadisi ne da ke cikin me Sahih al-Bukhari. Ashe cewa annabi Nuhu shine farkon manzanni, ko shakka babu wannan shine Ita ce magana ingantacciya wadda take da dalilai cikin Qur'ani da hadisi. Arsalahu Allahu ila qaumin ghalaw, arsalahu Allahu ila qaumihi, Allah ya turo shi zuwa ga mutanensa. Lamma ghalaw fi salihina, yayin da suka zurfafa suka wuce gona da iri wajen salihan bayi. Wato abin da ake kira da al-ghulu, wato daga ghala yaghlu, ghala fi'li madi, yaghlu fi'li mudari'i, al-ghulu shine masdarin kalmar. To shi al-ghulu a larabci shine mujawazatul haddi zamman aw madahan, mujawazatul haddi zamman aw madahan, wuce iyaka ta wajen yabo ko wuce iyaka ta wajen kushe, shine ne guluwi. Yayin da ka yabi mutum da abin da baya da shi, to wanda ya zama alguluwi kenan. Kamar yadda Kirista da suka so yaban Annabi Isa, a madadin su ce Abdullahi Rasulullahi, sai suka ce da shi Ibnullahi. Kaga wannan kaiwa mutuka ne wajen me yabo, wato an wuce iyaka kenan. To su kuma Yahudu lokacin da suka so wato rage darajar shi daga inda Kirista suka kai shi, to sai suka kai shi hatta ƙasa da darajar shi ta annabci da manzanci, wato suka tuhumce shi da cewa ma shi dan zina ne. Kaga wannan ya zama wuce gona da iri wajen me, wajen kushi. To shi yasa su duka guda biyun da Yahudu da Nasara Allah ya kiraye su cewa su daina yin guluwi. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq, innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min, fa aminu billahi wa rusulihi wa la taqulu thalatha. Fadin Allah ya ahlal kitab, kaga ya shafi Yahudu ya shafi Nasara. La taghlu fi dinikum, ma'ana ku Nasara ku daina wuce gona da iri wajen yabo, ko Yahudu ku daina wuce gona da iri wajen kushe, shine la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. Ku daina faɗin wata magana game da Allah sai magana take ta gaskiya. Innamal masihu Isa ibn Maryam, shi da Almasihu shine Isa dan na Maryam. Wato kaga nan gurin ya zama raddi gawa ga Kirista da suka ce da su ibnullahi, sai Allah ta a innamal masihu Isa ibn Maryam, wato raddi ne nan gurin ga Kirista. Sai kuma ya ce rasulullahi, ya zama raddi gawa ga Yahudu da suka nemi masu cire shi ma daga su tsire ta shi daga sifa ta manzanci din. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min, fa aminu billahi wa rasulihi. Da haka dai abin da ake nufi da al-ghulu shine mujawazatul haddi, wato wuce gona da iri. Allah ya turo Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa lamba galau, yayin da suka zurfafa da yawa fi salihina, wato dangane da salihan bayi. Lafazin as-salih abin da yake nufi mutumin da ya kiyaye haƙƙin Allah ya kuma kiyaye haƙƙin bayi, to ya zama salihin bawa. Ya kiyaye haƙƙin Allah, ya kadaita Allah da ibada, kama bil wajibat, ijtanaba min al muharramat, sannan kuma adda ma alaihi min huquqil ibad, huququl walidain, huququl jiran, huququl abna, a'ata kulli dhi haqqin haqqa. To wannan ya zama as-salih, wato salihin bawa wanda ya kiyaye haƙƙin Allah ya kuma kiyaye haƙƙin mutane. To sun zurfafa cikin salihan bayi. Waɗannan salihan bayi su ne wa Waddan wa Suwa'an wa Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra. Mutum nawa kenan? Mutum biyar. Wad, Suwa, Yaghus, Ya'uq da kuma Nasra. Idan kun lura kalmomin guda uku kulluha kalimatun masrufa, amma kalmomi guda biyu sun zanto mamnu'atan min as-sarf. Kalmar wad ko wud ko wad duk ɗaya ne, da kalmar suwa da kalmar nasr dukkanin su kowace kalma ce masrufa, da haka tana karɓan tanwini. Amma da Yagusa da Yauqa kowace mamnu'a ce min as-sarf. Shi yasa ce Waddan wa Suwa'an wa Yagusa wa Yauqa. Kaga ai Yagusa din ai Yagusan da za a ce, to amma tunda mamnu'a ce min as-sarf sai zanto wa Yagusa wa Yauqa, sannan wa Nasra, nasran wato bitanwini kenan. Waɗannan su ne waɗannan salihan bayi. To waɗannan mutane asalin su mutane ne nagartattu, kamar da hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Abdullah dan Abbas. Mutane ne salihan bayi da suka mutu sai ƴaƴansu da almajiransu suka ce ya kamata mu yi mutum mutumin su don mu rinka tunawa da su. Sai aka sassaka mutum mutumin su, ko na dutse ko na katako ko dai na wani kowane irin abu, ta yadda yan an gansu sai a tuna da su.
Sai a tuna kwazonsu da himmarsu da ibada, sai a ƙara karsashi wajen kwazo da ibada. Ana nan su waɗannan da suka yi wannan abu da wannan manufa suka mutu, waɗansu suka biyo bayan su suka mutu. Da tarihi ya tsawo sai jikokinsu jahilci ya yi kanta a tsakankaninsu, sai shaidan ya zo ya raɗa musu cewa ai abin da ya sa iyayenku na da suka yi wannan mutum mutumin sun yi ne don su rinka bautata musu, don su mayar da su wasa'id bainahum wa bain Allah. In sun tashi roƙon Allah wani abu, to tunda Allah ya yi musu nisa sai su roƙi waɗannan na kusa din, su sa isar musu da buƙatar wajen Allah. Shikenan sai suka ci gaba da shirka, suna bautar waɗannan mutane ko mutum mutumin da aka yi na waɗannan mutane guda biyar. To daga lokacin da aka turo Annabi Nuhu alaihi salam dan ya hana su wannan abin da suke na shirka, wanda ya zauna cikin su yana wa'azi, shekarun wa'azi kadai shekaru 950. Falabisa fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Banda shekarun da ya kafin ya fara wa'azi, banda shekarun da ya a duniya kuma bayan an halakar da mutanensa, shekarun wa'azi ne kadai shekaru 950, wanda kuma da ƙarshe suka kangare suka kijin dukkan wa'azin da ya musu. Duk wani zarfin zaman da zarfin makan sai da Annabi Nuhu ya amfani da shi wajen wa'azi. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan, kaga wannan zarfin zaman ai ya shiga cikin layl ne da nahar. Yayi wa'azin dare, yayi na safe, yayi na hantsi, yayi na la'asar, yayi na garjin azhar, yayi na magariba zuwa isha'i, yayi na bayan isha'i. Falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jiharan thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Kaga nan gurin ya canja usulubi, ya samu mutum shi kadai a gida daga shi sai shi yayi wannan bai ji ba, ya tara su cikin taro yayi duk bai ji ba, duk bai amfani ba, har tsawon shekaru 950 duk yana wannan. To daga ƙarshe Annabi Nuhu ya ɗebe tsammani, ya tabbatar ba za su yi imani ba. Ƙarshe ma Allah ya masa wahayi cewa ba za su yi imani ba. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. To daga nan gurin ne ya roƙi Ubangiji kuma aka halakar da su. Shine dai farkon manzanni a ban kasa shi Annabi Nuhu, kuma kun ji dai sanadiyar shirkar mutanensa shine mai al-ghuluw fi salihin. To wannan ghuluw fi salihin shine asalin shirka da aka fara yi a ban kasa. Shi yasa shirkar masu bautar gunki irin ta maguzawan daji da masu bautar aljanu ba ta kai shirka ta masu bautar salihan bayi ba. Abin nufi, mai bautar wani aljan ko wani dodo ko wani kogon dutse ko wani tafki ko wani ruwa zai yi saurin gane kuskurensa, amma wanda yake bautar wani salihin bawa, wani waliyi, bai gane ba. Dan shi kullum abin da yake ruɗuwa da shi nagartar bawan, ai bawan nagartacce ne, da haka in na bi shi zan amfana wajen bin sa, in na bautata masa bautar za ta yi min amfani, kuma ya fi ni kusa da Allah, da haka in na bautata masa shi ya kusanta ni zuwa ga Allah, yuqarribuni ila Allah. Wato kullum su gani suke waɗanda za su kusanta zuwa ga Allah. Shi yasa suke cewa ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Wa akhirur rusuli Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato ƙarshen manzanni shine Annabi Muhammad, tsira da aminci tabbata gare shi. Wa huwa allazi kassara suwar haula'i salihin, shine kakkariya mutum mutumin waɗannan salihan bayi. Ashe kaga mutum mutumin waɗancan mutane guda biyar ya daɗe a duniya, domin tun daga lokacin Annabi Nuhu har aka zo cikin Larabawan jahiliya wanda manzon Allah ya riska suna amfani da ire-iren su. Illa iyaka kila ba zai taɓa yiwa wancan na daɗin ba ne ba, sai dai idan an ga kusa tsufa sai a zo a kalle shi a sake yin wani sabon kwafi, kamar kai photostat ko ba gaba ka inganta yadda mutum zai ajiye shi. To amma dai ana itikadin dai wannan mutum mutumin na wane ne. A yanzu ai zaka iya samun mutum guda a yi mutum mutumin sa a nan, a yi mutum mutumin sa a wani garin, a yi a wata ƙasar, a yi a wata ƙasar, amma dai yana nuna da ramzi zuwa gawa wannan mutumin guda ɗaya. Abin nufi dai a cikin Larabawan jahiliya an samu waɗanda suka yi mutum mutumin waɗannan mutane da Wat da Suwa'a da Yagus da Ya'uq da Nasra, suna itikadin bauta a gare su, ko da kuwa sinadarin da suka sassaka mutum mutumin ba irin wancan ne wanda mutan farko suka yi waɗanda Allah ya turo Annabi Nuhu zuwa gare su. Ina fata mun fahimci wannan. To da manzo Allah zo kasara suwar haula salihin, ya kakkarya mutum mutumin da aka yi na waɗannan salihan bayi. Lafazin kassara Ko dai mai shadda ko muke shadda duk ya za mu cewa kasara yaksiru daidai da daraba yadribu. Za mu iya cewa kuma kasara yukassiru, amma kasara yana nuna mubalaga wajen kakkaryawar kenan, ya kacancana su, ya daddatsa su, ya kakkarya su. Kasara kuma yana nuna kawai karyawa ba tare da mubalaga ba. Manzo Allah ya karere waɗannan gumaka da aka yi su ma da ire-iren su cikin waɗanda aka yi wa sauran waɗansu mutane. Arsalahu Allah ila unasin yata'abbaduna, Allah ya turo manzon Allah zuwa ga mutanen da suke yin bauta, wa yahujjuna, suke yin aikin haji irin nasu na jahiliya, wai tasaddaquna, kuma suke yin sadaka da ciyar da miskini. Dan mutane ne masu yawan kyauta musamman a lokacin jahiliya, irin waɗanda suke da gida a daji har ƙoƙari suke sai gida kusa da dutse, da daddare sai a hau kan dutsen sai a hura wuta ta kwana tana ci. Wai me hikimar haka? Hikimar haka, kai matafiyi idan ka zo wucewa ka gane akwai gida a nan gurin, ka zo a baka masauki da abinci ka ci ka wuce kyauta. Kamar kawai wata sanarwa ce aka bayar, zo ga abinci ka ci ka wuce, ba su san ka ba daga ina kake ko menene. Kaga suna da yawan wannan karamcin. Wa yazkuruna Allah kaseeran, suna ambatan Allah da yawa. Walakinnahum yaj'aluna ba'd al-makhluqati wasa'ita bainahum wa bain Allah, sai dai sun sanya wani sashi na halittu su zame musu wasita tsakaninsu da Allah. Wasita shine tsani, alwasa'id jam'i ne na wasita, wato abin da duk aka sa ya zama tsani tsakaninka da wani abu, ya sadar da kai da wani abu. Yaquluna, sukan ce, nuridu minhum at-taqarruba ila Allah wa nuridu shafa'atahum indahu. Abinda muke so su kusanta mu zuwa ga Allah, abin da muke so su cece mu a wurin Allah. A yau ko da waɗanda suke bin galibi shehuna a cikin ɗariƙu na sufaye, me suke cewa su ma? Ta suke mu ba bauta muke musu ba, abin da muke so muke su kusanta mu zuwa ga Allah, tunda mu kasassu ne, ba mu da nagarta irin tasu, ba mu da inganci irin nasu, muna da datti, su ko wankakku ne masu tsafta ne, salihai ne. Don haka in mun kiraye Allah mu ba zai ji ba, amma su in ya kiraye su, in sun kiraye shi za su, mu Allah ba zai ansa mana ba, amma su kuma zai ansa musu. To kaga shi kansa itikadin cewa in na roki Allah ba zai ansa mun ba, shi kanshi wannan yana daga cikin abin da ake kira isa'atu zanni billahi, munanawa Allah zato. Allah so ake a kyautata masa zato, domin munanawa Allah zato to zato na jahiliya kenan. An gane ko? Bai dace ba mutum ya munanawa Allah zato, ya ɗauka cewa in ya roki Allah ma Allah ba zai ansa masa ba, sai in ya hada da wane, sai in ya bi ta kan wane. Don wannan na nuna wato wannan yana da wata fawa akan Ubangiji kenan, wanda ko ba haka ba ne ba. Allah subhanahu wataala yana da mulki, mulki mutlaq, shi kadai yake mallakar abubuwa. Wa yaquluna nuridu minhum taqarruba ila Allah wa nuridu shafa'atahum indahum misal al malaika, kamar malaiku, akwai wanda suke bautan malaiku cikin su, wa Isa da Annabi Isa, wa Maryam da Nana Maryam mahaifiyar Annabi Isa, wa unasin ghairihim, da waɗansu mutanen da ba su ba, min salihin, cikin salihan bayi waɗanda jama'a suke bin su. Sai ce
فبعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم يجدد لهم دين أبيهم إبراهيم عليه السلام، ويخبرهم أن هذا التقرب والاعتقاد محض حق الله لا يصلح منه شيء لغير الله، لا لملك مقرب ولا لنبي مرسل، فضلا عن غيرهما. وإلا فهؤلاء المشركون مقرون يشهدون أن الله هو الخالق وحده لا شريك له، وأنه لا يرزق إلا هو، ولا يحيي ولا إلا هو، ولا يميت إلا هو، ولا يدبر الأمر إلا هو، وأن جميع السماوات السبع ومن فيهن والأراضين السبع ومن فيهن كلهم عبيده وتحت تصرفه وقهره.
Wato Allah ya turo manzo sallallahu alaihi wasallam, shine ba'atha Allah Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam yujaddidu lahum din abihim Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo dan ya jaddada wa mutane addinin babansu Annabi Ibrahim, wato su mutanen Makka kenan. Tunda Annabi Ibrahim yana da alaka da Makka, tunda nan ne Allah ya umarce shi ya ɗauki matarsa da ɗansa Annabi Isma'il lokacin da aka haife su ya kawo su nan ya ajiye, kuma ya tafi bar su a wajen. Wanda zaman Ummu Isma'il ma Isma'il fi Makka a wannan lokaci shi yasa mutane suka yi ƙaura, matafiya suka riƙa zuwa wajen suna zama har garin ya zama gari. To shi yasa wannan shi yasa ake danganta mutanen Makka dawa da Annabi Ibrahim. Ya zo dan ya jaddada musu addinin babansa Ibrahim alaihi salam. Wa yukhbiruhum anna hadha taqarruba, Kuma dan shi manzon Allah ya ba su labarin cewa irin wannan taqarrubi, neman kusanci da suke yi zuwa ga Allah ta hanyar salihan bayi, wal itiqad, da kudurce cewa salihan bayin na iya amfanar su ko su cece su gobe kiyama, mahdu haqqin Allah ta'ala, wannan abin da duk suke nema tsantsar haƙƙin Allah ne shi kadai. Al mahd ma'ana al khalis, wani baya tarayya da Allah wajen mallakar ceto, wani baya tarayya da Allah wajen mallakar rahama da jin kai, wajen ma baya tarayya da Allah wajen arziki. Duk arziki duka na Allah ne, ceto gaba ɗaya na Allah ne. Qul lillahi shafa'atu jami'an lahu mulku samawati wal ard thumma ilayhi turja'un. La yasluhu minhu shay'un li ghayri Allah, ba ɗaya cikin waɗannan al'amura da zai inganta a jinginawa wani Allah shi, a ce wani Allah na iya bayar da kaza ko ya hana kaza, ba zai yiwu ba. La li malakin muqarrab, ba za a jingina wani mala'ika makusanci ba, wala li nabiyyin mursal, ba za a jingina haka zuwa ga wani manzo abin turowa ba, fadlan an ghairihi ma, ballantana kuma wanda bai kai mala'ika ko manzo ba. Idan ya zanto manzo baya mallakar wani abu cikin al'amuran da ke cikin sama ko ƙasa, duk mallakar Allah ne. Mala'ika ba da ikon mallakar wani abu daga cikin ababen da ke sama ko ƙasa, duk mallakar Allah ne. To ta yaya za a zo a ce ga wani mutum wanda bai kai manzan ba, shi yana mallakar wani abu a sama ko a ƙasa? Ai kaga ba zai yiwu ba. Wa illa, don in ba haka ba, fa haula al mushrikun, su waɗannan masu yin shirka, yashhaduna anna Allah huwal khaliq, suna ba da shaidar cewa Allah shi kadai ya halitta, ba wanda ya taya shi, wahdahu la sharika lahu, wa annahu la yarzuqu illa hu, wa la yuhyi wa la yumitu illa hu, wa la yudabbiru al-amra illa hu. Sun yi duk wannan haƙƙin Allah ne shi kadai, kashewa, rayawa, arzikawa, gudanar da lamurra, tadbirul amri, kawo dare lokacin da ake cikin rana, kawo rana lokacin da ake cikin dare, canza yanayi daga sanyi zuwa zafi, canja matsayin mutum shi kadai, yau kana da lafiya gobe baka da lafiya, yau kana da matsayi gobe an sauke ka, tadbirul amri kenan. Duk gaba ɗaya wannan Allah ke yi, ba mai taya shi. Wa anna jami'a samawati as-sab'a wa man fihin, samman bakwai da duk abin da ke cikin su na halittu, wal ardina sab'a wa man fihin, kasa guda bakwai da duk abin da ke cikin su na halittu, kulluhum abiduhu, dukkanin su bayi ne na Allah. Wa tahta tasarrufihi wa qahrihi, suna ƙarƙashin sarrafawar Ubangiji, Ubangiji ke gudanar da lamarin su, sannan kuma Ubangiji ke da rinjaye akan su, ba su da ikon yin wani abin da Allah bai yarda ba, sannan abin da Allah ya zartar su ba za su iya hana faruwarsa ba. To kaga tunda duk sun shaida da wannan fa, amma tare da haka kuma in sun tashi roƙo sai su roƙi waninsa, in sun tashi kiran suna sai kira sunan waninsa da nufin cewa wannan din ya kusanta su zuwa ga Allah. Sai ce me?
فإذا أردت الدليل على أن هؤلاء المشركين الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يشهدون بهذا، فاقرأ قوله تعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. وقوله: قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون الله وسيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله. قل فأنا تسحرون. وغير ذلك من الآيات.
Fa idza aradta dalil ala anna haula alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yashhaduna bihadha, in kana son a baka dalili kan cewa waɗanda manzon Allah ya yake su a Badar da Uhud da Khandaq, ya kashe waɗansunsu, ya ribace waɗansu, ya maishe su bayi, ya mayar da ‘'ya'yansu da matansu a matsayin kuyangi, idan kana son ka gane dalili akan cewa su waɗannan mutanen fa sun yadda Allah shi kaɗai ne, shi kaɗai ke kashewa, shi kaɗai ke rayawa, shi kaɗai ke arzutawa, shi kaɗai ke kawo dare da rana, amma tare da haka manzon Allah ya yake su kuma ya sa musu suna mushrikai. In kana son ka gane dalili na Qur'ani da ke nuna haka, faqra qawluhu ta'ala, karanta faɗin Allah ta'ala: qul man yarzuqukum minas samawati wal minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amr. Tambayoyi nawa ne a cikin nan gurin? Ka ce da su tambaya ta farko: man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wa ke arzuta ku daga sama ta hanyar ruwa, daga ƙasa ta hanyar tsirrai da ma'adanai da kuke haƙowa cikin ƙasa? Tambaya ta farko kenan.
Amman yamliku sam'a wal absar, wa ke mallakar ji da gani? Ta yadda in ka ga dama ga ƙwayar ido ba, in ya ga dama ga ƙwayar ido kuma baka gani. Ka ga makaho, ga ƙwayar idon tana nan yana jujjuya ta har yana kifta ido, amma ko baya gani, dan mai mallakar ganin ya ƙwace ganin. Wa ke mallakar ji? Ka ga mutum da kunne har ya fa naka girma, amma kuma na'urar isar da sautinsa ba ta aiki, ya zama kurma. Wa ke mallakar wannan? Allah ta'ala. Wal absar wa man yukhrij al hayy min al mayyit, tambaya ta uku kenan. Wa ke fitar da rayayye daga cikin matacce? Wa yukhrij al mayyit min al hayy, fitar da matacce daga cikin rayayye. Rayayye daga cikin matacce, wato dan tsako daga cikin kwai kenan. Matacce daga rayayye, kwai din kuma daga cikin kaza kenan. A wata fasar daga cikin fasarar malami, waɗansu suka ce musulmi ya haifi ɗa kafiri, ko kafiri ya haifi ɗa musulmi. Duk wannan duk yana iya ɗaukan wancan ma'anar, domin faɗin ma'anar da za ta ɗauki wancan. Wa yake da ikon haka din? Wa man yudabbiru al-amr, tambaya ta nawa kenan? Ta biyar. Wa man yudabbiru al-amr, wane ne ke gudanar da lamari, ya kawo zafi, ya kawo sanyi, ya bambanta yanayi? Duka Allah ce fa sayaquluna Allah, da sannan za su ce da kai Allah ne ke yin wannan. Su waye waɗanda za su ce haka? Abu Jahal da Abu Lahab da su Umayya da dukkan manyan kafiran Makka, duk sun yadda Allah ke kadai ke wannan, shi kadai. To idan sun ce haka, fa kullu sai ka ce da su afala tattaqun, to idan haka ne ba za ku ji tsoron Allah ba, ku daina shirka, ku daina hada shi da wani? Kun yadda shi kadai ke kashewa yana rayawa, kuma sai ku tashi bauta sai ku hada shi da wani, sai ku tashi roƙo sai ku roƙe wani ku roƙe shi, sai ku tashi rantsuwa sai ku rantsa da sunan wani ko da sunan shi. Ma'ana yadda ku da waccan ai ya kamata ya jawo hankalinku ku gane illar hada shi da wani cikin wannan. Wa qawluhu, kuma ka karanta faɗin sa, domin wa qawluhu a nan ma'tuf ne abu la faqra qawluhu, nan gurin ma wa qawluhu ma'ana wa qara qawluhu. Kuma sake karanta faɗin Allah ta'ala, qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Ka ce da su kasa da abin da ke cikin ta mallakar wane ne, in kuna da sani ku faɗa mu. Sai yaquluna lillahi, za su ce ai mallakar Allah ce, kasa da abin da ke cikin ta mallakar Allah ce, ba wanda yake taya Allah mulkin ta. Qul, ka ce afala tazakkarun, shin ba za ku ɗauki izina ba, ku ɗauki wa'azi ba? Qul, ka sake cewa da su man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, wane ne ubangijin sammai guda bakwai, kuma wane ne ubangijin al'arsh, al'arshin da yake da girma? Malamai suka ce an ambaci al'arsh da suna al'arshi mai girma saboda duk cikin halittun Allah gaba ɗaya ba abin da ya kai al'arshi, duk suna ƙasa da al'arshi da ya ta fuskar girma. To tare da girman al'arshi kuma Allah ke mallakarsa. Kaga kenan komai yana ƙarƙashin mulkin wa? Allah subhanahu wa ta'ala. Domin yanzu da ƙasa da sama, sama ta ɗaya yadda take ginin ta yafi na ƙasa girma, sama ta biyu ta fi ta ɗaya, ta uku ta fi, har ka je ta bakwai ta fi ta shida girma. Idan ka haɗa saman gaba ɗaya guda bakwai, kursiyu ya fi su girma. Dan Allah ce wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda, wato al'arshi ya yalwaci sammai bakwai da ƙasai bakwai, duk ya fi su girma gaba ɗaya. To kuma al'arshi kuma ya fi kursiyu girma, wato kursiyu kai ya yalwaci sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, to shi kuma al'arshi ya fi kursiyu girma. To Allah kuma shine ubangijin al'arshin da kuma dukkaninsu gaba ɗaya. To wanda ke mallakar wannan kuma sai ka tashi roƙon wani abu sai ka roƙi waninsa. Idan ka tambaye su wa yake yin wannan, za su faɗa maka fa sayaquluna lillah, za su ce da kai Allah ne. Kul, sai ka ce afala tattaqun, shin ba za ku tsorata ba ku daina shirka? Kul, ka sake tambaye su man bi yadihi malakutu kulli shay, wane ne wanda a hannunsa mulkin komai yake? Lafazin malakut daidai yake da mulk, amma an yi ziyada na wawun da kuma ta'ul lil mubalaga. Idan aka ce al mulk ana nufin mulki, amma malakut kasaitaccen mulki, sai aka kara wawun da ta lil mubalaga. Wa huwa yujiru, shi ke ba da tsaro idan za a cuce ka sai ya baka tsaro ta yadda ba ya sa a cuce ka ba. Wala yujaru alaihi, ba ya sa bayar da tsaro a gare shi ba, ma'ana idan ya so ya kama ka da azaba wani bai isa ya baka kariya ba, amma in wani zai kama ka da azaba shi ya isa ya baka kariya, shi in zai kama ka ba a isa a baka kariya ba, shine yujiru wala yujaru alaihi. Wa ke da ikon wannan gaba ɗaya? In kuntum ta'lamuna, in har kun kasance kuna sani, sai yaquluna lillahi, za su ce ai duk wannan mulkin Allah ne, banda Allah ba mai wannan. Qul, sai ka ce da su fa anna tusharun, to dan me ake kautar da ku da kan tabarki, dan me ake sihirce ku?
Ma'ana aka yi tasiri akan ku irin tasirin da mai sihiri ke wa wanda ya wa sihiri. Ga ba fili ka kasa gani. Dan sihiri ne ke sa mutum ya riƙe zare ya daga ce menene wannan, ka ce babu komai, ko bayan akwai zare a hannunsa. To kamar wanda aka sihiri sai ga gaskiya amma ya kasa ganin ta, shine fa anna tusharuna, yani fa anna tusrafuna min al-haqq ba'da zuhurihi wa wuduhihi wa bayanihi. Ya zaka wadda ku da kan gaskiya bayan ga gaskiya ta bayyana? To kaga duk wannan dalili ne akan haka. Sai ce wa ghayra zalika min al-ayat, wa ghayra shay'un ma'tufun ala ikra qawluhu, ma'ana wa qara ghayra zalika min al-ayat.
فإذا تحققت أنهم مقرون بهذا وأنه لم يدخلهم في التوحيد الذي دعاهم إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعرفت أن التوحيد الذي جحدوه هو توحيد العبادة الذي يسميه المشركون في زماننا الاعتقاد، كما كانوا يدعون الله سبحانه ليلا ونهارا، ثم منهم من يدعو الملائكة لأجل صلاحهم وقربهم من الله ليشفعوا له، أو يدعو رجلا صالحا مثل لات أو نبيا مثل عيسى.
Yace fa idza tahaqqaqta, idan ka samu tabbas, shine tahaqqaqta, ka samu tabbas annahum muqirruna bi hadha, kafiran Maka da manzon Allah ya yake su duk sun yarda da wannan abin da muka bayyana a baya, kashewa, rayawa, arzutawa, mallakar sama, mallakar ji, mallakar gani, duk mallakar Allah ne. In ka gane cewa duk sun tabbatar da wannan, walam yudkhiluhum fit tauhid, amma hakan bai shigar da su cikin tauhidi ba, allazi da'ahum ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, tauhidin da manzon Allah ya kira su zuwa gare shi. Wa arabta, kuma ka gane anna tauhid allazi jahaduhu, tauhidin da suka yi musun su masu shirka, huwa tauhidul ibada, shine tauhidin ibada. Su ba sa musu da tauhidul rububiyya, suna musu ne da me? Tauhidul uluhiyya, shine ba su yarda da shi ba. A ce Allah kadai ke kashewa ke rayawa, wannan ba wanda zai musu da kai, kowa yadda shi kadai ke kashewa ke rayawa. A ce Allah kadai za a roƙa banda shi kar a roƙi kowa, to sai a akwai salihan bayi. Idan ka ce to suna kashewa suna sai ce ba sa kashewa ba sa rayawa, amma su suna da matsayi ne za su kusanta mu zuwa ga Allah, da haka ake kiransu. Kaga shubha kenan. Su a wurin su dalili, kai kuma a wurin ka wannan menene? Shubha ce, ba dalili ba ne ba. Dan abin da yayi kama da dalili amma ba dalili ba. Domin kasance wasu salihan bayi kawai sai ya nuna sun cancanta abota musu? Bai nuna sun cancanta abota musu ba kawai don sun zama salihan bayi. Inda suna yin halitta to sai abota musu, inda suna kashewa su raya su arzuta sai abota musu, amma ba sa yin ɗaya daga cikin waɗannan. Mai yin wannan shi kaɗai ne, shine Allah. A shi kenan shi kaɗai kuma za a yi wa bauta. Wato idan ka gane cewa tauhidin da suka yi musunsa shine tauhidul ibada allazi yusammihi al-mushrikuna fi zamanina al-i'tiqad, wanda mushrikan zamanin mu suke kiransa da suna al-i'tiqad, yana nufin zamanin sa shi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wato karnin da ya rayu, tunda ya rayu shekara ta, an haife shi shekara ta 1115, ya mutu shekara ta 1206, wato kaga wancan karnin kenan. To su wai a wancan lokacin sai su ce masa suna i'tiqad, saboda abin da suke na i'tiqadin su. Kama kanu yad'una Allah subhanahu laylan wa nahara, kamar yadda sai kasance suna kiran Allah dare da rana. Summa minhum man yad'u al-mala'ika, su kira Allah kuma su hada su kira cikin su akwai mai kiran mala'iku hada da Allah, li ajli salahihim, dan ya ga su mala'iku masu tsarki ne, masu salaha ne, wa qurbihim min Allah, da kusancin su zuwa ga Allah, li yashfa'u lahum, wai suna kiran mala'iku dan mala'iku su cece su. Aw yad'u rajulan salihan, ko su riƙa kiran wani salihin bawa, misal Lat, kamar Allat. Shi Allat ɗin nan sunan wani mutum ne lokacin jahiliya. Kana yalutu sawiqa fa yaskil hujjaj, wato ya kasance yakan yi kamar ruwa farau farau ya hada da garin fulawa, wato yana ya sa yayi sanyi dan ya rinka shayar da alhazai, kuma yana yin abinci ya dafa ya rinka baiwa alhazai maziyarta ɗakin Allah a bisa ga tsarin sa na lokacin jahiliya. To sai ya zanto salihin bawa ne. To da ya mutu sai aka ce ya kamata a yi mutum mutumin sa da za a tuna da shi shi ma sai aka riƙa bauta wannan mutum mutumin, shine asalin gunkin Lata. An gane ko? Aw nabiyan, ko wanda yake kiran wato annabi, misala Isa, kamar annabi Isa alaihi salam.
وعرفت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قاتلهم على هذا الشرك ودعاهم إلى إخلاص العبادة لله وحده، كما قال تعالى: فلا تدعوا مع الله أحدا، وقال: له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء. وتحققت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قاتلهم ليكون الدعاء كله لله، والنذر كله لله، والذبح كله لله، والاستغاثة كلها لله بالله, وجميع أنواع العبادة كلها لله. وعرفت أن إقرارهم بتوحيد الربوبية لم يدخلهم في الإسلام, وأن قصدهم الملائكة أو الأنبياء أو الأولياء يريدون شفاعتهم والتقرب إلى الله بذلك هو الذي أحل دماءهم وأموالهم. عرفت حينئذ التوحيد الذي دعت إليه الرسل وأبى عن الإقرار به المشركون.
Jamil. Yace wa arabta, sannan kuma idan kasancewa, don wannan dukkan shi matsufi ne akan fa idza tahaqqaqta, idan ka san cewa kaza da kaza, wa arabta yani idza arabta kuma anna tauhid allazi jadu kaza kaza kaza, wa arabta yani idza arabta, idan kuma kasancewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qatalahum ala hadha shirk, wannan shirkar da suka riƙa yi manzo Allah bai ƙyale su ba kai, sai da ya yake su kan wannan shirkar ta kiran wani salihin bawa. Kasancewar wanda suka kira din salihi ne, hakan bai sa manzo Allah ya ƙyale su bai ce ai tunda salihi suka kira ba komai. Bai halatta ba ka sanya wa Allah kishiya, ko da salihin bawa ne ka sa shi kishiya ga Allah, to bai halatta ba, kuma za a iya yakar ka akan wannan. Wada'ahum ila ikhlas al-ibadati lillah, kuma yi kiransu zuwa ga tsantsanta ibada ga Allah shi kadai, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ce fala tad'u ma Allah ahada, kan ayar da aka saukar wa manzo Allah, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada. Fala tad'u ma'ana fala ta'budu, kar ku kira wani tare da Allah ko kar ku bauta wani tare da Allah. Wa kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ce lahu da'watul haqq, kira na gaskiya ga Allah yake tabbata, wato shi kadai ake kira, kiran ya zama na gaske. Duk wanda aka kira ba shi ba, shin kiran ya zama na gaske? Tunda ya ce lahu gare shi ne shi kadai da'watul haqq, kiran gaskiya ke tabbata. To wannan ya nuna in aka kira wani wanda ba Allah ba, kiran bai zama na gaskiya ba kenan. Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda ko suke kiran wanda ba Allah ba, la yastajibuna lahum bi shay, su waɗanda ake kira din ba za su ansa musu da komai ba, illa ka basiti kaffaihi ila al-ma liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi wa ma du'a'ul kafirin illa fi dhalal. Sai ka wani mutumin da zai hangi ruwa daga nesa ya mika hannu yana son ruwan ya taso da kansa ya shiga cikin bakinsa ba tare da shi ya ɗauko ruwan da hannu ba. Yadda wannan mika hannu ka kira ruwa cewa ruwa zo ka shiga bakina ba tare da ka ɗauko ba zai je ba, to haka kiran wanda ba Allah ba ba zai ansa maka ba. Yasa Allah ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamah yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. In ma kun kira su ba za su ji kiran ba, in ma sun ji to ba za su ansa ba. Kaga fa Allah ya kore abin ta kowace fuska, in kun kira ba za su ji ba, kaddara ma sun ji ba za su iya ansa ba. Wala sami'u mastajabu lakum, bugu da karewa yawmul qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar tashin kiyama za su kafircewa kiran da kuka yi musu. Wato a madadin Allah ce wa yawmul qiyamati yakfuruna bi du'aikum, tunda an ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum wala sami'u mastajabu lakum, muqtadal kalam da sai a ce mai wa yawmul qiyamati yakfuruna bi du'aikum, da haka za a ce. To amma dan a ba da ma'anar kiran wani Allah din sunansa shirka, sai aka ce wa yawmul qiyamati yakfuruna bi shirkikum, a madadin mace bi du'aikum. Sai Allah ce wala yunabbi'uka mislu khabir, ba wanda zai baka labari irin khabiru, gwani cikin dukkan al'amura shine Allah, ba mai ba da labari irin sa. Dan haka kenan wata haƙaƙta kuma idan ka ƙara sanin cewa an ka ƙara samun tabbacin cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle manzo sallallahu alaihi wasallam qatalahum, ya yaƙe su ne li yakuna du'a kulluhu lillah, domin addu'a gaba ɗaya ta zama Allah aka kira, karamar addu'a ko babba. Ka iya cewa addu'a, ka iya cewa ibada, domin addu'a da ibada duk ɗaya ne, tunda manzo Allah ce addu'a huwa ibada. Sannan kuma Allah ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kaga a nan ma da ya ce ud'uni, kaga addu'a ne ai, ku kiraye ni astajib lakum zan ansa muku. Sai ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati, a madadin ya ce innal ladzina yastakbiruna an da'awati, li'anna du'a huwa al-ibada. Manzon Allah ya yake su li yakuna du'a kulluhu lillah, domin gaba ɗayan ibada ta zanto Allah aka yi wa, ba wani sofa ne na ibada da za a baiwa wani Allah. Wazabhu kulluhu lillah, yanka gaba ɗayansa na Allah ne, ana yin yanka da sunansa, ba a yin yanka da sunan waninsa. Kuma ana yin yanka dan neman kusanci zuwa gare shi, ba a yin yanka dan neman kusanci zuwa ga wani. Kuskuren da ake a yanka a iri biyu ne, ɗaya ya fi ɗaya girma. A tashi yanka dabba a kira sunan wani ba Allah ba, wannan kuskure ne. To.
Tunda Allah ya ce a kira sunansa, fakulu mimma zikra smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin wa ma lakum alla ta'kulu mimma zukira smullahi alaihi. Dan me ba za ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah ba? Ma'ana sunan Allah ake kira. Idan aka kira sunan wani an yi kuskure. Na biyu, kudurta cewa an yanka dabbar dan neman yardan wani, dan neman yardan wani wanda ba Allah ba, shi ma wannan ya zama mai laifi. Da laifin farko da wannan laifin na biyu, wanne ya fi girma? Na biyun ya fi girma, domin dabbar da aka yanka sunan wani ba Allah ba a kai ba ta kai muni da girman haramci ba irin dabbar da ko da mai yankan ya ce bismillah, amma a zuci yana neman kusanci zuwa ga wali wani ko shehi wani ko gunki wani, ko da da sunan Allah yanka dabbar fa mushe ce, haramun ne a ci. Ashe a wajen yanka na buƙatar mai abu guda biyu: a yi basmala wajen yanka dabbar, sannan ya zanto dalilin da yasa aka yi yankan zuwa ga Allah ne subhanahu wataala. To a nan gurin kaga da dabbar layya da dabbar hadaya da dabba na ragon suna yanka ne don na me? Na ibada. Dama wannan dole a zuciyarka ka kudurce cewa kana neman kusancin Allah ne ta hanyar yanka dabbar. Dabbar da ka yanka a gida dan ka ci, to ai zaka ci ne kana mai itikadin halaccin dabbar. Wannan halaccin ya tabbata da umarnin wa, da wahayin wa? Da wahayin Allah. Kaga dai abin ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Dabbar da ka yanka dan zaka yi wani bako a wurinka muhimmi, kana so ka karrama shi, saboda me zaka karrama bakon? Dan al'adar garin ku ne ko dan manzo Allah ce a karrama bako? Kaga abin da ya koma zuwa ga ibada kenan. Eh, girmama bako ne dan in girmama shi da nama, amma manufar yankan dan Allah ne. Kaga dai ya zo mai ibada zuwa ga Allah subhanahu wataala shi kadai. To da haka yanka ibada ne, a yi shi dan Allah subhanahu wataala, shine wazabu kulluhu lillah wan nadhr kulluhu lillah. Ko bakance duk ya zama dan Allah. Bakance shine mutum ya lizuntawa kansa wata ibada wadda kafin ya lizuntawa kansa ita nafila ce. Nafila ne kai sallah ko ka ki banda cikin salloli ɗin nan guda biyar. Nafila ne wato ainihin kai azumi ko ka ki banda azumi na Ramadana. Amma sai na lizuntarwa kaina cewa idan wata ya kama mai kama wani Almuharram, sai na azanci azumin kwana 7. Na lizantarwa kaina azumin kwana 7. Kaga wanda ya zama mai bakance, na yawa Allah alƙawalin yin azumin kwana 7, ya zama dole sai kayi tun da ka furta da bakinka kayi bakance, kayi alwashi tsakaninka da mahaliccinka. Amma kafin kai bai zama wannan ba. Sannan idan ka ce wata mai zuwa sai na yanka sa na sadaukar don Allah, kaga wannan ya zama bakance shi ma, dole wannan wata idan ya zo sai ka mai sai ka yanka wannan dabba. Amma kafin ka faɗa kana da daman ka yi ko ka ki, amma tunda ka faɗa a matsayin bakance da niyyar bakance, to ya zama lazim akan ka dole sai ka yi, ya zama dole akan ka dole sai ka yi. To mutanen jahiliya sukan yi bakance zuwa ga gumakansu. Mutum ya alƙawalin zai yanka raƙumi a daidai gaban gunkin Lata don ya sadaukar da naman, kaga bakance zuwa ga wani Allah kenan. To maza Allah sai ya zo don ya tabbatar da bakance gaba ɗaya ana yin shi don Allah shi kadai. Wal istighasatu kulluha billah, kuma neman agaji duk gaba ɗaya a wurin Allah ne. Wato al istighasa shine talabul ghaus, neman agaji, neman a agaza ma idan kana cikin wani hali na kakanika yi. To wannan ana neman hakan ne a wajen Allah ta'ala shi kadai. Wa jami'u anwa'ul ibadati kulluha lillah, dukkan nau'ikan ibada su tabbata ga Allah shi kadai. Wannan shine abin da ya sa manzon Allah ya yake su. To idan ka san haka, wa arabta, kuma idan ka san anna iqrarahum bi tauhidur rububiyya, tabbatar wanda suka yi wa tauhidur rububiyya, sun yadda Allah ke kashewa da rayawa, lam yudkhilhum fil islam, hakan bai shigar da su musulunci ba. Wa anna qasdahumul mala'ikata aw al anbiya'a, dan ta zana ji ka ce qasdahumul mala'ika, wato irin sakin taslam ɗin nan. Wa anna qasdahumul mala'ikata, wato yadda suka nufaci mala'iku da neman kusanci zuwa ga mala'iku, wal anbiya aw al anbiya'a, ko annabawa, aw al awliya, ko waliyai, yuriduna shafa'atahum, suna son ceton su, wa taqarruba ila Allah bi zalika, kuma suna neman kusanci da Allah ta hanyar haka din. Huwa allazi ahalla dima'ahum, wannan fa shine abin da ya halatta jinin su, cewa a yaƙe su, Wa amwalahum, da dukiyoyinsu, cewa a maishe da dukiyoyinsu ganima. Idan har ka gane duk waɗannan ababen da aka zana maka, arabta hina izin, to lokacin nan ne ka gane cewa at-tauhid alladhi da'a ilayhi rusul, yanzu ne ka gane tauhidin da manzanni suka kira zuwa gare shi. Ashe duk wancan abin duk yana cikin sharadi. Wannan arabta din ta ƙarshe ita ce me? Jawabu sharti. Ina son ku fahimta tun daga lokacin da ya ce fa iza tahaqqaqta annahum muqirruna wa arabta anna at-tauhid alladhi jahaduhu, kun gane ko? Wa arabta anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatalahum ala hadha ash-shirki, wa tahaqqaqta anna rasulullahi qatalahum liyakuna du'a kulluhu lillah wa jami'ul ibadati kulluha, wa arabta anna iqrarahum bi tauhid ar-rububiyyah kaza kaza, wa anna qasdahum al-mala'ikata kaza wa kaza, arabta hina idhin. To wannan shine jawabin shart din kenan. Waɗancan dukkan su af'alu shart ne. Idan ka gane kaza, ka gane kaza, ka gane kaza, ka gane kaza, arabta hina idhin, to lokacin nan ne ka gane at-tauhid alladhi da'at ilayhi ar-rusul, tauhidin da annaba suka kira zuwa gare shi. Ma'ana idan baka gane abin nan na baya ba, baka san ma tauhidin da annaba suka kira zuwa gare shi ba. Dan za a tambaye ka wa me matsayin, menene ma'anar al-ilahu, sai ka ce al-khaliqu. To kaga an tabbatar baka san addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi ba. Me al-ilahu? Ka ce al-khaliqu. A ce me ma'anar la ilaha illallah? Ka ce ai ma'anar sa shine la razika illallah wala khaliqa illallah, ba mai arzikawa ba mai halitta sai Allah. To an san baka san ma abin da Allah ya turo manzo Allah da shi ba. Manzo Allah bai zo ba dan ya nuna mutanen Makka ba mai halitta sai Allah, kafin ya zo sun sani. Bai zo ba dan ya nuna mutanen Makka cewa ba mai kashewa ya raya sai Allah, kafin manzo Allah ya zo sun san wannan. Amma ya zo ne dan ya tabbatar musu la ma'budu bi haqqin illa Allah, ba abin bauta na gaske sai Allah. To wannan ne ba su sani ba, dan suna da abin bautar da ba Allah ba. Amma arzikawa, kashewa, rayawa, duk wannan sun yadda ba Allah ne kadai ke yi. Da Lata da Uzza ba sa kashewa, ba sa rayawa. Shi yasa ma ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. To kun ga wannan shine tsantsar tauhidi irin wanda Ahlus sunna ke kira mutane zuwa gare shi, wanda kuma wannan ke daurewa masu bid'a kai idan an ce sun yi shirka, sai su dan me za a ce sun yi shirka? Wani mutum yana sallah, yana aikin haji, yana kaza. Haka wani malami ya tsare ni yana faɗa mu, na jin ko a nan gari yake ne, wani malami ne dai ya ce yanzu tsakaninka da Allah mushrikai suna zuwa aikin haji, mushrikai suna azumin Ramadana, mushrikai suna yin sallah, mushrikai suna istighfari, mushrikai suna salatin annabi, mushrikai suna haila, mushrikai suna haddace Qur'ani su da ƴaƴansu tun suna ƴan ƙanana. Yayi ta lissafa mun, yayi ta lissafa mun, yayi ta lissafa mun. To a nan gurin kaga wato yawanci waɗannan maganganun mutum zai faɗe su lokacin da yake faɗe su kila baya hango haske na ilimi da kuma shaidu na tarihi. Idan ka ɗauki hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Amr ibn Salma, kabilar Laraba ce suka zo suka musulunta gaban manzon Allah, suka ɗan yi kwanaki za su koma garin su, sai manzon Allah ce ku koma garin ku, in lokacin sallah yayi ku yi ta akan kari, akan lokaci, sannan wanda zai muku limanci wanda ya fi ku iya karatun Qur'ani. Amr ibn Salama yana yaro ɗan shekara 6, ya ce aka duba duk garin ba wanda ya fi ni haddace abu mai yawa cikin Alqur'ani. Ni kuma na kasance ina yaro ƙarami, fatake na musulmai idan sun biyo ta garin mu sun yada zango, sai mu je mu zauna wurin su muna wasa muna yara, muna jin suna ta karanta Qur'ani na haddace. A lokacin yana musulmi haddace? Kaga ai baya musulmi, duk garin ba musulmi ko ɗaya. Ya haddace ababai da dama na Alqur'ani dan ya ji musulmi suna karantawa. Aka je daga baya aka shiga musulunci, bayan an shiga musulunci aka ce to ku je wanda ya fi ku hadda yayi karatun Qur'ani. Su kuma yanzu sun zo duka kwanan su bakwai ko ƴan kwanaki kaɗan da manzon Allah. Da haka aka duba kowa aka ce kai mai ka haddace, sai wanda ya ce ai ni na haddace ababai da dama tuntuni. Aka ce karanta mu ji, aka ce to kai ne limamin mu. A shahidi ya haddace lokacin yana me arne. To amma yawanci tun da ka san wani lokacin manya ba a tattaunawa da su da yawa irin wannan, ko ba haka ba, ana yi musu kara a ƙyale su, shi sa sai su ta faɗa sai mutanen su ƙyale su, don mutanen suna musu kara, su kuma suna ganin kamar sun cinye ne, sun kure wajen hujja. To ina jin kuma da za su tsaya su yi tunani ba haka al'amari yake ba ne. Wato da za ka gane addinin da manzanni suka kira zuwa gare shi, wa aba alal iqrar bihi mushrikun, irin wanda mushrikai kuma suka ki su tabbatar da shi. Su mushrikai kullum suna tabbatar da tauhidul rububiyya ne, amma ba sa tabbatar da tauhidul uluhiyya. To kaga kuma wato idan ka kalli wannan hoton ya ƴan uwa jama'a, sai ka ga wallahi a aikace ba bambanci tsakanin abin da mushrikan Makka suka rayu a kai Da dama daga cikin ababen da masu da'awar musulunci yau da dama suke rayuwa kai. Don wanda suke zaka ce a ko bambanci, don za su ce maka ai su wanda suke bauta Lata ne, Uzza ne, su kuma wanda suke kira yanzu wanda za a ce sun bauta mishi salihin bawa ne, ko su ce Sheikh Abdul Qadir ko Sheikh Jilani ko Sheikh wane ne ko Sheikh Ahmad Tijani ko Sheikh Inyas ko wane ne. Sai a ce ya zaka haɗa Lata da Sheikh Ahmad, wanda Ahmad ɗaya daga cikin sunayen manzon Allah? Ce ni maganar tawa ba akan sunaye nake magana ba, akan sababi nake magana. Ba sanin asali ke sa kare sai alli ba, dan ya san daga me aka yi shi, kashi. Ni abin da nake kallo kenan. Su mutanen Makka ba wai dan sunan shi Lata ba suka bautata masa, ha ba ko masu sunaye da dawa mana. Su sun kalli shi salihi ne, suna itikadin kasancewarsa mai salihi, ba ruwansu da sunan. Dan ya zama salihi shi yasa suka bautata masa ko suke kiran shi. Kuma yanzu wanda kuke bauta ba wai dan sunansa Ahmad ya yi daidai da sunan manzo Allah ba kuke masa haka. Idan haka ne ba akwai Ahmadu Ahmadu da yawa ba, banda shi ku samu waɗansu Ahmadodin mana da yawa, amma sai ku taƙaice dan kuna itikadin shi menene salihi, shikenan inda kuke tarayya da su. Ko kuna itikadin shi salihi ne, da haka ya kamata a kira shi cikin abin da Allah kadai za a kira. Su ma mutanen Makka suna itikadin wancan salihi ne, da haka a iya kiran shi abin da Allah kadai za a kira. Me bambanci kenan? Ashe ba sunaye ake kallo ba. Sannan idan ka ce wannan mutanen Annabi Nuhu da suka bauta da Yagos da Yauka da Nasara, dukkan waɗannan da Yagos da Yauka da Nasara, dukkan su babu wanda yake mushriki, dukkan su babu mutumin da yake fasiki, dukkan su salihan bayi ne. Da shaidar hadisi da ke cikin Bukhari salihan bayi ne. Amma da mutane suka allantar da su, sai a ce wannan allantuwar ta yi tunda kawai mutanen salihai ne. To kaga abin da mutanen mu ba sa gane kenan. To amma da yawa daga cikin ɗaruruwa na mabiya suna tafiya ne ba tare da sanin irin wannan bayanin ba. Abin da ake nuna musu salihin bawa ne, jikan annabi ne, wane ne wane ne, mun yadda duk kar ma mu tsaya muna musun cewa jikan annabi ne ko ba jikan annabi ne ba, amma kawai dan jikan annabi ne sai a ƙyale Allah a kira shi kawai dan ya zama jikan annabi. Kasancewar jikan annabi daban, eh jikan annabi ne, jikan annabi na da falala, eh jikan annabi na da falala, iyalan annabi suna da haƙƙi akan mu, eh suna da haƙƙi akan mu, dole mu girmama su, dole mu sa su cikin salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Amma shin za mu kiraye su a madadin Allah? Za mu roƙe su a madadin Allah? Bayan ko manzo Allah ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Shikenan, kaga duk musu ya riga ya kare. Je ka jikan annabi ne, an sallama, amma wace a kira shi dan yana jikan annabi? Ba wanda ya ce a kira shi. To wannan shine abin da yake buƙatar bayani sosai da sosai. Dole sai samarin da'awa sun tashi sosai hakan wajen wayan da kan mutane. Lallai da'awa ya kamata ta ƙara samun malaman da suke wazi, su ƙara samun mataimaka cikin zaratan da'awa sosai, wanda za a kutsa da ita lalle lalle sai an yaki bid'a da shirka dan a tabbatar da tauhidi da kuma sunnar Manzon Allah. Sai ce me?
وهذا التوحيد هو معنى قولك لا إله إلا الله، فإن الإله عندهم هو الذي يقصد لأجل هذه الأمور، سواء كان ملكا أو نبيا أو وليا أو شجرة أو قبرا أو جنيا. لم يريدوا أن الإله هو الخالق الرازق المدبر، فإنهم يعلمون أن ذلك لله وحده كما قدمت لك، وإنما يعنون بالإله ما يعني المشركون في زماننا بلفظ السيد. فأتاهم النبي صلى الله عليه وسلم يدعوهم إلى كلمة التوحيد وهي لا إله إلا الله.
Da kyau. Wa hadha tauhid huwa ma'ana qawlika la ilaha illallah. Yadda da wannan tauhidin na cewa la ma'budu bi haqqin illallah, ba abin bautar gaske sai Allah, don ba za ka cewa ba abin bauta sai Allah. Idan ka faɗa haka sai wani maka itirazi da cewa a ai ga ababen bauta muna gani ana bautawa, don me zaka ce ba abin bauta sai Allah? Amma idan ka ce la ma'budu bi haqqin, ba abin bauta na gaske, ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, ita wannan ansa ta yi kenan. Ko da an samu waɗansu ababai ana bautata musu, na gaske ne su? Ba na gaske ba ne, na gangan ne. Sun cancanta? Ba su cancanta ba. Shikenan, a ce abin da la ilaha illallah take nufi ba abin bauta bisa cancanta, bisa dacewa, bisa gaskiya sai Allah. Fa innal ilaha indahum, domin al ilah a wurin su huwa alladhi yuqsadu li ajli hadhihi al umur, shine wanda ake neman, ake nufatarsa dan ɗaya daga cikin waɗannan lamurran da muka ambata a baya. Sawa'un kana malakan, Shin ya zama mala'ika ne, au nabiyyan ko annabi ne, au waliyan ko wali, au shajaratan ko wata itaciya, au kabaran ko wani kabari, au jinniyan ko wani aljani. Duk wanda aka nufata dan biyan wata buƙata shine al-ilahu a larabci. Lam yuridu anna al-ilaha huwa al-khaliq ar-raziq al-mudabbir. Da dai larabawa ba sa kawo kalmar al-ilahu ya zanto suna nufin al-khaliq, wato mai halitta, ar-raziq mai arzitawa, al-mudabbir mai gudanar da lamurra. Fa innahum ya'lamuna anna zalika lillahi wahdahu. Ai sun fi kowa sanin cewa da arzitawa da halitta da gudanar da lamurra na Allah ne shi kadai, kamar qaddamtu laka, kamar da na riga na ma bayani. Wa inna ma ya'nuna bil ilahi, amma abin da suke nufi da al-ilahu idan sun faɗa, ma ya'ni bihi al-mushrikuna fi zamanina bil lafz sayyid, shine abin da mu mushrikan zamanin mu suke kira as-sayyid, ya sayyidi fulan, ya sayyidi fulan. Ba wai suna nufin as-sayyid yadda ma'anar sayyid take a larabci yana nufin shugaba ba, suna nufin ya sayyidi fulan, ya mai ceto na wane, ya mai arzuta ni wane, ya mai bani kaza wane, haka suke nufi. Wato yana nufin a zamanin sa kenan shi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Fa atahum annabi sallallahu alaihi wasallam, su Laraba sai manzon Allah ya zo musu, ya da'uhum ila kalimatit tauhid, yana kiransu zuwa kalma ta tauhidi, wa hiya la ilaha illallah, ita ce kalmar la ilaha illallah. Wal murad
والمراد من هذه الكلمة معناها لا مجرد لفظها. والكفار الجهال يعلمون أن مراد النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الكلمة هو إفراد الله تعالى بالتعلق والكفر بما يعبد من دون الله والبراءة منه. فإنه لما قال لهم قولوا لا إله إلا الله قالوا أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Yace wal muradu min hadhihi al kalima, abin da ake nufi da ita kalmar la ilaha illallah, ma'anaha haqiqanin ma'anarta la mujarradu lafziha, ba wai kawai tsantsan lafazinta ba, ba wai kawai mutum shi la ilaha illallah ba shine abin da zai tsira da shi, a'a ya san meye ma'anarta. Sai idan ka furta kalmar da baka san ma'anarta ba, to wannan furta ta baya da tasiri. Wal kuffarul juhal, kafirai na Makka waɗanda suke jahilai, tare da haka ya lamuna anna muradan nabi sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi kalima huwa ifradullahi ta'ala bi ta'alluqi bihi. Sun san me manzo Allah yake nufi lokacin da ya faɗi kalmar la ilaha illallah, sun san abin da yake nufi shine ifradullahi ta'ala bi ta'alluqi bihi, kadaita Allah ta hanyar ratayuwa da shi, kar ka rataye da kowa sai shi, kar ka roka sai shi, kar ka yi bauta sai da shi, sai gare shi, kar ka daina, kar ka yi sai da umarninsa ko hannunsa. Sun san haka ake nufi. Wal kufru bima yu'badu min dunillah, sun san kuma yana daga cikin ma'anar ta kafircewa duk wani abin da ake bauta ba Allah ba, wal bara'atu minhu, da kuma barranta daga gare shi, duk sun san wannan. Fa innahu lamma qala lahum qulu la ilaha illallah, yayin da manzo Allah ya ce ku ce la ilaha illallah, qalu sai suka ce aja alal alihata ilahan wahida. A shi fa ba ta yi ku watsar da allolinku gaba ɗaya ku riƙe Allah shi kadai ba, ta yi ku ce la ilaha illallah. Sai suka fahimci ashe faɗin la ilaha illallah na nufin me? Watsar da komai sai Allah shi kadai. Da haka sai suka bashi asa suka ce aja alal alihata, yanzu a mayar da alloli gaba ɗaya a mayar da shi guda ɗaya. Ashe sun yadda cewa ma'anarta shine ka watsar da komai ka tsaya game Allah shi kadai. Wato sun fahimci yaran manzon Allah. Shi yasa Professor Muhammad Qutb ke cewa bambanci tsakanin zamanin manzon Allah da zamanin mu shine, wato waɗanda suka bi manzon Allah a da kan hujja suka bi shi, sun san me yasa suka bi shi, kuma waɗanda suka ƙibe shi kuma sun san su ma dalilin da yasa suka ƙibe shi. Yace amma a yanzu masu bin shi da yawa ba su san me yasa suke bin shi ba, waɗanda suke kin shi ma ba su san me yasa suke kin shi ba. Me yake nufi da wannan kalmar? Wato na da sun fahimci kalmar la ilaha illallah, duk wanda ya musulunta za ga baya yin wani abu na bid'a ko shirka, tsantsar tauhidi yake yi, saboda ya san idan an ce la ilaha illallah to babu ragowar me wani abu kuma na gargajiya da mutum zai je ci gaba da yi. A'a, da na Asma'u bayan ta musulunta ta san mahaifiyarta da ta haife ta, mamanta ta sha da girma, an yi hijira an zo Madina, sai mahaifiyarta ta zo tana ganin ta karɓe ta a cikin gida mako shin ya ta karo da la ilaha illallah ko bai ta karo da shi ba, sai da ta je wajen manzo Allah ta ce mahaifiyata ta zo tana mushrika, tana bin addinin ta na gargajiya, na iya karɓar ta a gidana in ba ta abinci ta ci ko kuma ba za a yi wannan ba? Dan tana jin tsoron kada ko wannan din ya ci karo da me la ilaha illallah. Sai da manzo Allah ce sile ummaki, sadar da zumuncin mahaifiyarki, wannan bai ci karo da wannan ba. Sannan ta buɗe ta gida ta zo, sannan ta bata abinci, sannan ta karɓi bakoncin ta.
To amma mu yanzu sai ga kawai wato da mutum ya furta kalmar gane shi shikenan, ba wani abinsa da ya canja tsakanin shi da gargajiya gargajiya da dan maguzanci maguzanci, amma illa iyaka zai wannan kalma da safe ya zikirin safe da ita, ya zikirin yamma da ita, magana ta riga ta kare. Amma yana ta yin abin da ya rushe kalmar ko ya warware ta. Yace to kaga su can wanda suka bi shi da sun san ma'anarta, da haka da ya ce qulu la ilaha illallah sai suka ce ajala la alihata ilahan wahida. Amma yanzu da yawa daga cikin mabiya ba su san wannan kalmar ba, wanda suke bin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai suna faɗin ta kuma suna shirka, suna tsafi, suna dabo, suna rufa ido, suna kaza, suna kaza, abubuwa da dama da shirka sai a riƙa yi da sunan lakani, da sunan sihiri, da sunan asiri, wanda asalin hakikaninsa shine tsafi, shirka, dabo, rufa ido, maguzanci da duk abin da ba musulunci ba. To amma duk mutane suna ta yin su, aqida su kuma addini suke yi ko kuma ba su ci karo da addini ba alal akalli. Ha kuma wanda suke gaba da shi a yau ba su san ma me suke gaba da shi ba. Da haka suka ce ajal al alihata ilahun wahida inna hadha la shay'un ujab. Wannan abin mamaki ne. Wato lafazin ujab wato har ya fi ajib mamaki. Ujab wato matuƙar abin mamaki. Abin da zai bi shi mubalaga shine idan an ce ujab bi tasdidil jim, amma ko shakka babu ujab akwai mubalaga a cikin sa sama da kalmar ajib. An gane ko?
فإذا عرفت أن جهال الكفار يعرفون ذلك فالعجب ممن يدعي الإسلام وهو لا يعرف من تفسير هذه الكلمة ما عرفه جهال الكفار، بل يظن أن ذلك هو التلفظ بحروفها من غير اعتقاد القلب لشيء من المعاني. والحاذق منهم يظن أن معناها لا يخلق ولا يرزق إلا الله ولا يدبر الأمر إلا الله، فلا خير في رجل جهال الكفار أعلم منه بمعنى لا إله إلا الله.
Yace fa idza arafta anna juhal al-kuffar ya'rifuna zalik, idan ka san cewa jahilan kafirai na da na lokacin manzon Allah duk da jahilcin su amma sun san ma'anan la ilaha illallah na nufin la ma'budu bi haqq illallah. To fal ajabu mimman yadda al-islam, abin mamaki shine ka samu wanda yake da'awar musulunci a yau wa huwa la ya'rifu min tafsiri hadhihi al-kalima ma arafahu juhal al-kuffar, bai san tafsirin wannan kalma ta la ilaha illallah ba irin yadda jahilan kafirai a da suka sani, kuma ga shi yanzu na da'awar musulunci. Kaga wannan abin mamaki ne. Bal yazunnu anna zalika huwa talaffuz bi hurufiha. Abin mamaki ma shine kaga mutum yana zaton kawai kalmar shahada amfanin ta shine kawai ka furta kalmar, in dai kace la ilaha illallah din shikenan, ka san ma'anar kai aiki da ita, duk wannan bai taso ba, in dai ka furta kalmar shikenan. Kaga wannan ai ƙarshen jahilci kenan. Huwa talaffuzu bi hurufiha min ghairi i'tiqad al-qalbi li shay'in min al-ma'ani, wato mutum ya furta lafazin ba tare da zuciya ta kudurce ma'ana ba. Wal haziqu minhum, wai zakakurin cikin su ko mai hazikancin cikin su shine yazunnu anna ma'anaha, wanda zai zo yana zaton cewa ma'anar la ilaha illallah shine la yakhluqu wala yarzuq wala yudabbiru al-amra illa Allah, ba mai halitta ko ya arzuta ko ya gudanar da lamari sai Allah. Sai ce fala khaira fi rajulin juhalul kuffari a'lamu minhu bi ma'ana la ilaha illallah, babu alkhairi tattare da mutumin da jahilan kafirai ma sun fi shi sanin ma'anar la ilaha illallah, ba wani alkhairi tattare da shi. Wato Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya samu kansa fa a daidai lokacin da uslubin da yake ya dace da zamanin sa. Wato ya tashi cikin mutanen da bautar kaburbura suka mai da ita ce tsantsar addini. Ka ce kar a yi wannan kuma kai shine shirka. Bautar kaburbura ita ce sunna, ka ce kar a yi wannan ita ce bid'a. Shi yasa yadda suke amfani da uslubi mai kaushi, shi ma sai yake amfani da mai uslubi mai kaushi. Dan wani lokacin wato shan zuma sai da wuta, babu yadda za a yi. Larura ce ke sa wani lokaci mutum ya yi zafi a cikin wa'azi. Idan akwai buƙatar zafi sai kai zafi, idan akwai buƙatar laushi kai laushi. Wato ba hikima ba ne cikin wa'azi kullun kana ta laushi, kullun kana ta lallashin mutane, sai abu ta kanka wata rana, ko kuma sai a ɗauka gaskiyar taka bata da ƙarfi. Kamar da kuma ba hikima ba ne ba kuma kullun kai ta zafi, kullun kai ta kaushi. Ya danganta irin zamanin da ka samu kanka da kuma wuri. Zarfin da zaman da zarfin makan shi ke da tasiri wajen mai uslubin wa'azinka. Ina ba ta fahimta. Yanzu kamar lokacin da aka fara wa'azin sunna ne a nan ƙasar shekaru 20 da suka wuce, lokacin da aka kafa ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, zafin da aka yi a wancan lokacin ya dace da wannan lokacin. Don a wani wurin in ban da wannan zafin da ba za a yi komai ba, ba abin da zai faru kawai. Don a hakikanin gaskiya, Irin rikita rikita da muka gani a Kano, in banda Allah sa a wannan lokacin galibi akwai yan zafi da yawa, wallahi da abin ba za ka kai labari ba, wallahi kwata kwata sunnar ba za ta yi ba. Amma hakikanin gaskiya sai Allah ya sa wato an samu yan taratsi da yawa wanda ba ja da baya. Ba da mata wata rigima da aka yi wata rana, aka je police station. To abin da ya faru shine ina karantarwa a masallaci na lokacin Malam Ibrahim Jalo ya je yana diploma a Bayero University, sai na ce masa ya zo yana taimaka shi ma yana karantar da Riyadus Salihin. To wata rana mutanen Kadiriya sun yi taron su na kiɗan bandiri, sun tashi a nan fage, kuma masallacin namu na nan fage, sai babban shehun su ya fashe da kuka, ya ta rusa kuka. Wato mutanen sun iya makirci fa, ya yi ta kuka. Aka ce me ya faru? Ya ce wai yanzu mutanen Kano wanda kuka ba da jininku da dukiyarku don NEPU, kuka ba da jininku da dukiyarku, kuka yi sare-sare da kashe-kashe dan PRP da NPP, dan PRP da NPN, kuka ba da dai wani abin nan ku dan siyasa, amma yanzu a zo waɗansu mutane su zo su kama sunan wani jikan annabi, wai su ce wai ba wali ba, sai fashe da kuka, wai ba wali ba ne ba. Kai ya iya bakin si mutuwa, wai ba wali ba ne ba. Yace wannan wata irin musiba ce, ya Allah mai maka maka wannan ta faru. Kawai sai ya tashi ya tafi mota yana ta rusa kuka. Dan Allah me yake nufi? Abba yan matasa suka tashi wajen mutum 500 suka ce za su je masallacin mu, sai sun rushe masallacin gaba ɗaya, sun haɗe shi da ƙasa. Suna tafiya wajen, ni kuma na wuce akan mashin ta tsakiyar su na wuce, ba su shaida ni ba. To da suka je, Malam Ibrahim Jalo yana karatu, mutanen da suke cikin masallacin wallahi ba su fi mutum 50 ba, dan lokacin ba mu da yawa. Sai suka zagaye masallacin, suka yi ta kiɗan bandiri, suka yi ta kiɗa suna zage-zage. Sai aka fara cewa kona masallacin. Aka fara, akwai wani mai tsire kusa da wajen, sai a ɗauki itace da wuta a jiki sai a jefa cikin masallacin. To daga nan fa cikin masallacin sai suka yi kabbara gaba ɗaya, sai suka fito. Habba, sai mutane suka fito, aka kama waɗansu aka lakaɗa musu dukan tsiya. Akwai wani shagon mu na ajiye kayan wazi, aka kama su aka ɗaure su a ciki, aka ce ana jira sai na zo, idan na ba da fatawar a kashe su a kashe su. Da wani zo na same su na ce to abin mafi kyau mu kai su police station. Wallahi wani tsoho da irin janjamin nan da bandirin shi da komai ya ci dukan tsiya. Aka kama su aka je da su police station. To sannan sai ga su manyan malaman su sun zo su yi belin su. Mu mun je wajen DPO, kuma shi shugaban su ya zo ya yi belin su. To a lokacin nan ne na san zafi yana da amfani, dan da aka zo ana maganan sulhu, ana cewa mu yi haƙuri, mu kuma muna cewa a mu sai an shiga kotu an mana iyaka. Aka ce da a yadda a yi haƙuri. Ɗaya wani ɗan uwa daga cikin mabiya har yanzu yana sanar da shi, sai ya ce a DPO, ya ce to kai ranka daɗe ka sani, wallahi daga yau idan suka sake zuwa masallacin mu suka yi mana ihu, ya ce to za mu yi wasiya ga iyalinmu mu raba gado a gidan mu tun kafin ba mu fito. Yace idan muka fito, ya ce wallahi makabarta za mu, waliyansu da aka binne a makabarta za mu fara tonowa mu kona sannan mu shigo. Wallahi wato wannan maganar da tsikar jikin kowa ta tashi a wajen gaba. Sai DPO din ya ja wannan mala ya ce wallahi wannan mutanen ba da gaskiya ga wannan, ya ce wannan yanzu shi da yanzu ma a tafi lahira, wallahi ku bi da hankali. To ina jin wannan shine abu na ƙarshe wanda daga shi wannan ba su sake ma tunanin su je masallacin mu ba. Shekarar 1988 aka yi wannan. Abinda da nake so in ce, wato akwai lokacin da da'awa tana buƙatar wato sai ta sami yan taratsi, ba a lallashi haka kawai a yi ta lallashi a yi ta lallashi, ba zai yiwu ba. Dole idan lallashi za a yi wata rana ma za a yi jihadi ne. To amma akwai waɗanda idan ba su fahimta ba sai a bi su a hankali da uslubi mai kyau da wayar da kai da irin kawo wannan dalilan da warware su a ilmance, sai ga sun yi tasiri. Amma wani kawai zai tsaya ya ce zai tsare da'awa ba za ta ci gaba ba, to irin wannan kan dole da'awa ta taka shi ta wuce. Ina fata an fahimta. Idza arafta.
إذا عرفت ما ذكرت لك معرفة قلب، وعرفت الشرك بالله الذي قال الله فيه: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وعرفت دين الله الذي أرسل به الرسل من أولهم إلى آخرهم الذي لا يقبل الله من أحد سواه، وعرفت ما أصبح غالب الناس فيه من الجهل بهذا، أفادك فائدتين. الأولى.
الفرح بفضل الله وبرحمته.
Alfarahu.
الفرح بفضل الله وبرحمته كما قال تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وأفادك أيضا الخوف العظيم.
Alkhawfa.
وأفادك أيضا الخوف العظيم، فإنك إذا عرفت أن الإنسان يكفر بكلمة يخرجها من لسانه وقد يقولها وهو جاهل فلا يعذر بالجهل، وقد يقولها وهو يظن أنها تقربه إلى الله تعالى كما ظن المشركون، خصوصا إذا إن ألهمك الله ما قص عن قوم موسى مع صلاحهم وعلمهم أنهم أتوه قائلين: اجعل لنا إلها كما لهم آلهة، فحينئذ يعظم حرصك وخوفك على ما يخلصك من هذا وأمثاله.
Jamil jiddan. Sai za a rafta ma zakartu laka ma'arifata qalbin, idan ka gane abin da na faɗa maka, ka sani sani irin na zuciya, wato zuciyarka ta haddace abin, ta riƙe shi, ta fahimce shi, ka iya bayani. Wa arafta shirka billahi allazi qala fihi, kuma ka gane shirka irin shirkar da Allah ya ce game da ita, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wa arafta dinallahi allazi arsala bihi rusul, kuma ka gane addinin da Allah ya turo manzanni da shi, min awwalihim ila akhirihim, alladhi la yaqbalu Allahu min ahadin dinan siwahu, wanda Allah baya karɓan wani addinin da ba shi ba. Wa arafta ma asbaha ghalibun nas fihi min al-jahl bi hadha, kuma ka gane abin da galibin mutane suka wayi gari yau sun jahilce shi. Idan har duka gane waɗannan ababai, a fadaka fa'idatayn, zai baka fa'ida guda biyu. Al'ula ta farko, alfarahu bi fadlillah, kai farin ciki da falalan Allah akan ka da ka gane haka. Wanzu nan bai gane ba, wato ka riƙa farin ciki da cewa lallai Allah ya mun falala da na gane tauhidi yadda zan bambance shi da shirka, na kuma gane sunna yadda zan bambance ta da bid'a, na gane turba ta gaskiya ina bi. Kaga ai ba dabara ka bace, ba wayanka ba ne. Akwai wanda yana nan yana ta karatu tun kafin ka, akwai wanda ya fi ka shekaru, akwai wanda yana da wayo na zaman duniya irin nashi, amma yana nan akan shirka da tsafi da dabo da bori da wani shirme. Amma kai Allah ya sa ka gane, kaga wannan sai ya fa'idantar da kai, kai wa Allah godiya, kai farin ciki da falalan Allah akan ka. Kamar yadda Allah ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu, kace da su da falalan Allah da rahamarsa ne ya kamata mutane su yi farin ciki. Huwa khairu mimma yajma'un. Wa afadaka aidan, kuma zai kara baka fa'ida ta biyu, ita ce me? Al-khawf al-azim, babban tsoro. Domin babban tsoro na kar ka koma baya bayan kai me, bayan ka fahimta. Fa innaka idza arafta anna al-insana, domin idan kasancewa dan adam yakfuru bi kalimatin yukhrijuha min lisanihi, zai iya kafirta a sanadiyar kalmar da zai furta ta da bakinsa. Wa qad yaquluha wa huwa jahilun, kila ma ya faɗi kalmar yana mai jahiltar ma'anarta. Fala yu'zaru bil jahl, ba fa za a bashi uzuri da jahilci ba. Wa qad yaquluha, mai yiwa ma zai faɗi kalmar, wa huwa yazunnu annaha tuqarribuhu ila Allah, yana zaton cewa kalmar za ta kusanta shi zuwa ga Allah, kama yazunnu al-mushrikuna, kamar yadda mushrikai suke zaton haka, khususan musamman ma in alhamaka Allah ta'ala ma qassa an qaumi Musa, in Allah ya maka ilhama ka gane abin da Allah ya kissanta ga mutanen Annabi Musa, ma'a salahihim, tare da cewa salihai ne su a zamanin nasu, wa ilmihim, ko masana ne ba jahilai ba, annahum atahu qa'ilina, amma tare da haka da suka wuce ta wani gari suka ga ana bautar gunki, sai suka zo wajen Annabi Musa suka ce ija Allah na ilahan kama lahum aliha, da salahar su da ilimin su duk gashi sun koma sun faɗo wata kalma wadda suke mummuna mai hadari, cewa ka sanya mana alloli irin yadda su ma suke da alloli. Idan duka gane wannan, fahina yazin ya'zumu khawfuka, to wannan lokacin fa sai tsoron ka ya girmama, wa hirsuka, kwaɗayinka wajen tsayawa akan gaskiya ya girmama, alama yukhlisuka min hadha wa amsalihi, kan duk abin da ka san zai iya cetonka ya tsamar da kai daga ire-iren wannan aiki da makamancinsa. Ma'ana dai fa'ida guda biyu shine, fa'ida ta farko, ka gane falalar Allah akan ka da ka zama musulmi, baka zama kan wani addini daban ba. Sannan a cikin musulmi ka zanto Ahlus sunna, baka zanto dan bid'a ba. Domin idan mutum ya zanto ba musulmi ba, ai ƙarshen asara kenan. Idan kuma yana musulunci, a madadin ya sunna sai ya zanto dan bid'a, dan bori, kaga aina cikin tashin hankali. Ashe lalle ba mafi girman ni'imar Allah akan ka kasancewa ka musulmi, mafi girman ni'ima ko bayan musulunci kasancewa ka Ahlus sunna. Wannan ba abin da yafi wannan daɗi a cikin rayuwa, ko baka da kokobo, wannan baiwa ce ba karama ba. To wannan fa'ida ta farko kenan. Fa'ida ta biyu kuma, wato yadda zaka riƙa yin taka tsantsan kullum, tsayawa akan musuluncin, tsayawa akan sunna.
Domin ka iya furta wata kalma ta fitar da kai daga musulunci, ka kuma iya furta wata kalma ta nesanta ka daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Cibiyar addinin Musulunci da Darul Islam, wani ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura garin da ba na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria, ita ce shirya muku wannan MP3. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya kamar haka: 08060302275. Ga namban a cikin harshen Turanci: 0 0 60 30 22 75. Wassalamu alaikum warahmatullah.